Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na huɗu. Babu yadda ta iya, don haka ta miƙe a hankali ta buɗe ƙofar tare da ɗan leƙawa. Ganin bata ga kowa ba ya sa ta ficewa saɗaf-saɗaf har ta isa kicin ɗin. Haka ta fara haɗa abin da za ta ci a hankali, wai saboda kar a ji ƙararta. Indomi ta fara haɗawa. Tana cikin aikinta ne ta ji kamar an dafa kafaɗarta, hakan ya sa ta ga ɓarin, amma bata ga kowa ba. Tsoro ya cika ta, amma bata fasa aikin ba. A dafa a zuba mana ko a bar mu ɗiba da kanmu. Jidda sai da 'ya'yan cikinta suka yi wani irin hantsilawa tare da kaɗawa. Nan da nan gudawa ta kama ta jin wannan magana da aka yi, kuma ta juya bata ga kowa ba. Wai dan Allah me kuke so da ni ne? Ku su wane ne? Rayuwarki muke da buƙata, kuma nan gidanmu ne, gidanmu ne, gidanmu ne. Cikin kakkausan murya ake magana. Cikin zare ido Jidda ta bar kicin ɗin za ta nufi ɗaki, ta ji ana buga ƙofar. Nufar ƙofar ta yi don zaton ta Yazid ne. Sai da ta faɗi ta kuma hantsilawa ta murgina. Take gudawar da take ji ta zazzago a jikinta, ta haɗe da fitsarin wahala ta dame jikinta da shi, duk sakamakon ganin abin da ta gani. Daga ɓangaren su Fatima kuwa, suna isa asibiti likitoci suka karɓe ta tare da bata gado, aka shiga bata taimakon gaggawa kafin a samu a dawo da numfashin nata daidai. Alkasim, na dawo gare ka, ba zan sake tafiya na barka ba, zan bi ka mu gudu mu je mai aure. Shine kalaman da suka dinga fitowa daga bakin Fatima lokacin da ta fara dawo hayyacinta. Inna Habiba ta kalli Usman, shi ma ya kalle ta, suka mai da kallo ga Fatima suna mata sannu. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su akan su Inna, sai kuma hawaye shar suka fara zubar mata. Inna, ina Alkasim? Ku kai ni in gan shi, sannan ku ba shi haƙuri na tafiyar da na ban gaya masa ba. Inna, na san yanzu fushi yake da ni. Fatima, Usman ya kira sunanta a kausashe. Ta kalle shi ba ta magana ba, don duk haushinsu take ji, don har da su aka haɗa baki aka raba ta da Alkasim jinin jikinta. Usman ya ce, ki yi shiru ki daina magana, ki bari ki samu lafiya. Ta kau da kanta tare da runtse ido tana ci gaba da kuka. Daga can gidan su Fatima kuwa, mahaifiyar Fatima ce tsugun na gaban mahaifinsu Fatima kafin ta ce, Malam, kai wa Allah ka bar na je na ga jikin Fatima, kar ta mutu ba mai sallama ba. Idan kika kuma yi mini maganar Fatima akan zuwa asibiti, Allah ya isa ban yafe ba, kuma a bakin aurenki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A dalilin Fatima mahaifinta yake faɗa mata waɗannan maganganun, wanda iya zaman su ko mugun kallo bai taɓa yi mata shi ba. Ba za ta yi Fatima baki ba, amma za ta ci gaba da mata addu'a. Ta miƙe daga gaban Abba, hawaye na zubowa daga idanunta, ta fice tsakar gida. Abba shi ma ya ji babu daɗi akan furucin da yawa Fatima, ko ba komai Fatima ‘yarsu ce, duka kuma ko da agolanci ta zo da ita ya kamata ya sassauta fushinsa. Daga can ɓangaren Yazid kuwa, a hankali ya buɗe idanunsa daga dogon suman dai nan, ya ji duk ilahirin jikinsa ya masa nauyi haɗi da tsami. Da ƙyar ya iya miƙewa ya shiga mota ya zauna yana mayar da numfashi. Nan ya sauke idanunsa akan agogon da ke motar, sai ya ga ashe dare ya yi, ƙarfe 7 na dare. Kiyewa motar kafin ya ja ta bar wajen. Fakin yayi bayan ya isa gidan, sannan ya fito yana ɗingisawa sakamakon ƙafarsa da ya ji tana masa ciwo. Wannan ya tabbatar masa da wahalar da ya sha ce. Turseja ya tsaya lokacin da ya nufi ƙofar da zai shiga falo, fuskarsa cike da mamaki ƙarara. Jidda ce yashe a wajen daga bakin ƙofa, wanda da alama su matai. Da sauri Yazid ya isa wajen firij ya ɗauko ruwa ya nufe ta don ya yayyafa mata ta farfaɗo. Amma me ko da ya tsiyayo ruwan sai ya ga ya koma jini sosai jini. Ya saki robar ruwan a ƙasa, hannunsa na kakkarwa. A firgice ya ji da ta buɗe ido kafin ta zabura ta miƙe tana ja da baya. Take abin da ya faru har ya haifar mata da wannan suman ya faɗo mata. Lokacin da ta isa bakin ƙofar ta buɗe, kai ta gani ya faɗo daga sama, kuma idanu yana motsi yana jujjuyawa, sai can kuma sassan jiki suka yi ta faɗowa sannan suka haɗe.
Ya zama wata mace fara mai idanu jajaye, bakinta ya rarake, hancinta ya cinye, siffa dai mara kyan gani. Haɗewar sassan ke da wuya mace ta bayyana wadda kimanin shekarunta ba za su wuce 25 ba. Ganinta da siffar wadda ta yi kama ya haifar wata Jidda wannan dogon suma. Kuka ta fashe da shi mai tsanani. Jidda, lafiya? Me ya faru da ke na ganki a nan wajen? Yazid ya ƙarfin halin faɗar hakan don a tsorace yake shi ma. Cikin kuka Jidda ta ce, Yazid, mun shiga uku, ko na ce na shiga uku. Yazid, na jefa rayuwata a garari da rashin kwanciyar hankali. Yazid, wata soyayyar masifa da bala'i ce. Yazid ya ce, ban gane me kike nufi ba fa Jidda, ki fahimtar da ni. Tunani ta shiga yi a ranta, anya ta faɗa masa wannan ɓoyen sirrin nata wanda ita kaɗai ta san da shi, amma sai wata zuciya ta ce, kar ki faɗa masa sirrin nan naki Jidda, ya zo ya tsane ki, kowa ya guje ki, kin ga kin zo a banza za ki koma a wofi. Gama tunanin nata ke da wuya ta goge hawayen fuskar ta kafin ta ce, Yazid, wallahi gidan nan akwai aljanu a cikinsa, kullum tsorata na ake yi, an ƙi a bar ni na huta. Yazid da yake ta zazzare idanu tun fara zancen Jidda ya sauke ajiyar zuciya yayin da a zuciyarsa yake cewa, ba ke kaɗai ba ce wacce ake tsoratawa, ni ma yau an gwada min na gani, kuma ba a iya gida ba ma har a waje. Amma a fili sai ya ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, haba Jidda, aljanu kuma? Ko dai ɓeraye kike so ki ce suna miki ta'adi? Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare Jidda maƙogaro jin abin da Yazid ya faɗa. Ta buɗe baki za ta yi magana suka ji ƙarar an yarda abu a kicin. Yazid da Jidda suka kalli juna suna zazzare idanu. Jidda, ki je ki duba ko wani abin kika ajiye ba daidai ba shine ya faɗo. Yazid ya faɗa yana ɗan leƙen kicin ɗin. Jidda ta harare shi kafin ta ce, na ƙi na je, kai ka je mana, ai duk ɗaya. Yazid ya ce, to ai ni mijinki ne, kuma mai baki umarni ki bi, kuma Jidda ta katse shi da cewa, kuma me? Bari ka ji na faɗa maka Yazid, na rantse da Allah ba za tas ta ji an ɗauke ta da wani gigi ta tamari wanda ya ɗauke jinta da ganin ta na ɗan wasu daƙiƙu, wanda ya sanya ta yin shiru babu shiri, ta durƙushe a ƙasa tare da dafe gurin. Amma Yazid, saboda Allah sai ka mare ni akan na faɗa maka iya gaskiya ta? Yazid murmushi ya subuce masa jin furcin da Jidda ta ya ce, mari kuma Jidda, ni ban mare ki ba, ki dai duba wanda ya mare ki. Duk da ya magana da rakewa, amma muryarsa kana ji ka san cike take da tsoro. Jin abin da Yazid ya ce ya sa ta juya barin da aka mare ta ɗin, duk da tana tsugunne ne, amma hakan bai sa ta hantsila ta kuma hantsilawa ba, take bakin ta ya fashe ya hau jini. Ha ha ha, Jidda jiddotawa, daular fansa ta ya zo, zan ɗau fansa. Macen ta yi maganar da dariya, amma ƙarshe ta ƙarshe da tsawa. Jidda ta juya wajen da Yazid yake, amma sai ta ga wayan bayana. Bata sani ba shi tun da ta yi zancen mari ya bar wajen ya shige ɗaki ya kulle yana mai da numfashi. Ai ganin haka ya sa Jidda ta kwasa a guje ta shige wani ɗakin wanda bata san ko ina ba ne. Sai da ta kulle ta jingina da ƙyauren tana mai da numfashi. Yar uwa, kin bar abinci tun ɗazu, amma mun sauke mun ɗibi namu, sauran naki ya rage. Wasu muryoyi suka shiga faɗa cikin amsa amo. Daga ɓangaren Fatima kuwa Usman ya tafi gida ya je ya dawo, Inna Habiba ce kaɗai a wajen Fatima. Fatima da ke kwance a kan gadon idanunta na rufe, amma ba barci take ba. Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta yi murmushi duk da idanun nata na a kulle. Ta yunƙura ta miƙe zaune ta kalli Inna Habiba ta ce, Inna, don Allah ki zuba min ruwa a buta, zan kama ruwa na yi sallah. Inna Habiba ta yi murmushin jin daɗi jin Fatima ta ce za ta yi sallah, kenan jiki ya yi sauƙi. Ta amsa da to, sannan ta shige toilet ɗin. Ai Inna Habiba tana shiga toilet ɗin, Fatima ta fice daga ɗakin a guje, bata tsaya ba sai da ta fita daga cikin asibitin. Fitar ta kuma ya yi daidai da tsayar wani mai adaidaita sahu, don haka ta afka ciki. Mai ɗan sahun ya juya ya kalle ta kafin ya ce, Hajiya, ina zan kai ki? Malam, mu je zan faɗa maka, Fatima ta faɗa tana leƙawa waje. Mai ɗan sahu ya ja suka fara tafiya, haka ya ci gaba da tafiya Fatima na masa kwatance. Inna Habiba da ta fito daga ban ɗakin sai ta ga wayan babu Fatima, ta duduba ko ina amman babu Fatima. Hakan ya sa ta fice tana duddubawa Har bakin gate. Duk inda ta duba amman ba Fatima, haka ta dinga zagaye a asibitin. Mai ɗan sahu ya tsaya daidai bakin shagon, ta duba bakin zaninta ta kwanto wata ɗari wanda tun daga ƙauyen take a jikinta, ta miƙa wa mai ɗan sahu, ita kuma ta nufi ƙofar shagon tana bubbugawa. Wane ne? Karfa a dame ni. Fatima ta jiyo muryar Alkasim ya faɗa, wanda hakan ya tabbatar mata tare da mace ke a ɗakin, kuma ya shawu daga jin muryar. Amma hakan bai sa ta ji wani iri a ranta ba. Cikin sanyin murya da zumuɗi ta ce, Alkasim, Fatima ce. Fatima, Fatima, Fatima. Kenan yau ta tuna da shi. Aiko za ta ci ubanta. Alkasim ya faɗa a ransa tare da miƙewa ya buɗe mata. Ta shiga tare da bin ɗakin da kallo duk a hargitse, sannan ga wata mace a kwance kan katifa cikin yanayin da ya sa Fatima ta yi saurin rintse idanunta. Ta juya ta kalli Alkasim ta ce, Alkasim, wai ba za ka bar wannan mummunar ɗabi'ar ba ne? Haba, sai ka ce jaraba, su kuma sai sun bi ka? Cikin ɓacin rai Alkasim ya juya tare da ɗauke ta da mari wanda ya sa yatsunsa suka fito ɗoɗar saboda faraji. Fatima hawaye suka fara zubo mata ta ce, Alkasim ni kamara, to bari ka ji, wallahi ko za ka kashe ni ba zan taɓa barin ka ba, ko da bayan raina ne ina tare da kai. Alkasim cikin tsanar Fatima ya cire belt ya zane ta ya farfasa mata jiki, sannan ya watso ta waje da umarnin gobe ta kawo masa kuɗi zai siya budurwarsa anko, kuma idan bata kawo ba sai ya nakasa ta. Kwaɗan yatsa kasa ɗagawa Fatima ta yi sai kuka da take, ita bata ma ji zafin dukan ba, illa wai ta kawo kuɗi kuma wai budurwarsa zai siya wa kaya, amma kuma za ta kawo masan don farin cikinsa. Asibiti. Ina Habiba ta nema har ta gaji, ta koma ɗaki ta zauna ta yi tagumi, tana jiran ta gawa zai shigo ɗakin. Usman ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama, sai Umar a bayansa. Ai ina Habiba tana ganin su ta miƙe tana hawaye ta ce, Umar, Usman, Fatima ban ganta ba, daga ta ce na zuba mata ruwa a buta za ta yi alwala. Ƙirjin su sai da ya buga, kenan duk da haka har yanzu bata sadu da ba. Cikin ɓacin rai Umar ya ja hannun Usman suka fice, dan ya san ba inda za ta dosa sai wajen wannan tsinannen ɗan iskan yaron. Ita kuma Inna Habiba ta tattara kayan da ke asibitin ta bi bayansu. Amma ko da ta fito sai bata gansu ba, don haka sai ta nufi gida. Kuma ko da ta je gidan bata iya faɗa maman Fatima ba, da ke Abba ya fita, ita kuma bata tambaya ba don ya yi mata tsakani da wannan. Tun kan su ƙarasa suka hango ta a yashi a wajen, suna ƙarasawa suka ganta a sume, duk jikinta ya farfashe yana jini. Tsabar takaici da ɓacin rai, Umar ko taɓa ta bai ba, sai Usman ne ya ɗauke ta suka nufi gida. Ko sallama ba su yi ba lokacin da suka shiga gidan. Inna Habiba tana banɗaki saboda gudawa ta ƙwace mata. Ita kuma maman Fatima tana hada-hadar haɗa girki. Shigowar su Umar da Usman ya sa ta bi su da kallo, amma ba ta nufi inda suke ba. Shimfiɗe ta Usman yayi kafin ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana son batu yayin da idanun take a rufe. Alkasim, ina son ka, ina ƙaunar ka, ko bayan raina ina tare da kai. Wace bakin ta Umar yayi, ai kuwa ta yi saurin buɗe ido kafin ta fashe da kuka. Inna Habiba da ke banɗaki, Allah Allah take ta fito daga banɗakin, ai kuwa tana fitowa ta ajiye butar ta nufi wajensu. Fatima tana hawaye ta ce, Ya Usman, kai ne mai jin tausayina, kai ne mai sona ya Usman, ka je ka bawa Alkasim haƙuri, na san yana mugun fishi da ni sosai ya Usman. Fatima, zan ci ubanki na tattaka ki a wajen nan. Umar ya yi maganar cikin zafin rai. Fatima ta ja majina kafin ta ce, Ya Umar, na san Alkasim yana fushi da ni, duka ku kuka ja min yake fushi da ni, don haka ku je ku ba shi haƙuri. Umar da ya miƙe rai ɓace zai rufe ta da duka, sai ya fasa ganin shigowar Abba da shi da wani wanda da alama malami ne na addini. Abba fuskar sa cike da fara'a ya ce, Yawa malam, bismillah shigo. Habiba, shimfiɗa masa tabarma ga malam. Ina Habiba ta shimfiɗa tabarma gaban Fatima, sannan malam da Abba suka zauna. Abba ya dubi malam ya ce, Malam, ga ta nan, duk abin da na faɗa maka game da ita a duba a gani, ina ji dai da aljanu a tare da ita. Ai Fatima da ke kwance jin abin da Abba ya faɗa ta zabura ta miƙe tsaye.
Bata damu da zafi da raɗaɗin da take ji ba, ta ce, "Kai, na rantse da Allah Abba, bani da wani aljanu. Ni kawai dai na san ina son Alkasim." Kuma kafin ta ƙarasa maganar, Usman ya moje bakinta domin ya ga tana shirin kunyata su, wanda shi ma Umar hakan ya yi niyyar aiwatarwa. Abba ya kalle ta cikin sanyin murya kafin ya ce, "Mama na, zauna kin ji, ba wani abu za a yi miki ba." Fatima hawaye ya fara zubowa daga idanunta, ta ce, "Abba, ni fa bani da aljanu komai. Abba, Alkasim nake so ku bani." "Shikenan, zauna naji," Abba ya faɗa yana riƙo hannunta alamar ta zauna. Ba ta yi musu ba, ta zauna tana kallon ƙasa, hawaye bai daina zubo mata ba. Malamin da ya kura Fatima idanu tun shigowarsa ya ɗauke idanunsa tare da sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wato Malam Abdullahi, yarinya ka bata da wasu aljanu, kawai dai zafin soyayya ne yake damunta, wanda za a dinga gani kamar aljanu ne da ita." "Ai dama na faɗa muku Abba, ba ni da wasu aljanu," Fatima ta faɗa tana murmushi. Yaya Umar ya buga mata harara, ba shiri murmushin ya tsaya cak, ta yi ƙasa da kanta. Abba ya sauke goron numfashi sannan ya ce, "To malam, yanzu menene mafita a wannan al'amarin nata?" Malam ya gyara zama kafin ya ce, "Abin da ya kamata kuma ya zama magani shine kawai aura mata wanda take so ɗin." Tsalle Fatima ta dire cike da farin ciki ta ce, "Abba na kenan, za ka aura min Alkasim? Wayyo daɗi." Umar da Usman suka dafe kai cikin takaici ba tare da sun kula ta ba. Abba shi ma bai kula ta ba, suka fice shi da malam. Bayan sun fita waje, godiya sosai ya masa tare da bashi wasu kuɗi. Amma malam ya ƙi amsa, Abba ya sake masa godiya. Daga ɓangaren Jidda kuwa, dum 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 ƙirjinta ya dinga yi, numfashinta ya shiga barazanar ɗaukewa, zuciyarta ta fara mata barazanar tarwatsewa. Wannan wace kalar masifa da bala'i ce take tunkarar rayuwarta? Jidda ta faɗa a ranta. Da kewa ta yi cikin muryar tsoro ta ce, Dan girman Allah, me kuke nema a wajena? Me na yi muku?" Wata iriyar dariya aka shiga yi mai razanarwa, wanda ta saka jikin Jidda ya shiga rawa kafin a ce, "Rayuwarki muke buƙata, jininki za mu shanye, ha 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 ha." "Rayuwata, jinina duk kuke buƙata," Jidda ta faɗa ba tare da ta san hakan ya fito ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.